Ina da aure, aure kuma ina ganin ba ma mai aure irin nawa ne. A yanda nake gani.
Me yasa? Me yasa?
Saboda gaskiya samun mata irin tawa zai wahala ma ɗan adam.
Ma'ana biyu ne wai ko irin ɗaya ce ko
A ɗaya ce, ina zan kai biyu? Allah dan mata ɗaya yayi ni, bai yi ni dan mata biyu ba.
A wai ba shirin ƙarin?
A.
Idan a yanzu aka ce a cikin masana'antar Kannywood ka auri wata daga ciki, wa za ka iya aura?
Eh, wacce zan iya aure sunanta Asiya.
Asiya ita ma jaruma ce?
Eh, jaruma. Sannan jama'a masoyan mu maza da mata masu bibiyar TV a koda yaushe, a ku kasance da mu a ETN. Wannan ita ce channel ɗinmu ko in ce tashar mu wanda za ku rinka samun labarai kala-kala na jarumai, na duk wasu gwaraza da jaritattu na duniya da suke juyawa. Muna muku fata alkhairi, kuma za mu ci gaba da baku abubuwan da kuke buƙata a wannan tasha. Allah ya ba mu sa'a.
Waye Musbahu Anfara?
To, Musbahu Anfara ni Bahaushe ko in ce Hausa Fulani ne daga garin Katsina, mazaunin garin Kaduna, mai buge-buge Abuja, Kano to Kaduna to Abuja.
Ya aka yi aka samu wannan suna na Anfara?
Da gaskiya wannan suna na same shi ne ta hanyar waƙa. Akwai wata waƙa Classic da ya An Fara. To gaskiya a lokacin ne kuma fan ɗin Classic ne sosai. Dan duk waƙar da ya yi a lokacin yana ɗaya daga cikin top 10 wanda za su fara samun ta. To sanadiyar wannan waƙa tashi ta An Fara, sabida yawan jin waƙar da nake sai na ji mutane sun fara kira na An Fara, An Fara.
To A jarumi ka fara shigowa cikin masana'antar ko kuma a mawaƙin ko kuma in ce mai hawa bidiyon waƙa?
Sai na ci gaba da ansa. Da gaskiya a mawaƙi na fara shigowa, saboda ina waƙa ne kafin in fara fim. Sai kuma na zo na shiga fim ɗin daga baya. Kaga zan ce a mawaƙi na shigo fim kenan.
To ya aka yi ka tsunduma kuma aka fara haska fim ɗinka, kuma wane fim ɗinka ne na farko?
Eh to, fim ɗina na farko, akwai wani fim ɗin marigayi a Warwasa, gaskiya na manta sunan fim ɗin. Shine fim ɗina na farko, ba zan iya riƙe sunan fim ɗin ba dan an yi shi daɗewa, kuma role ɗin da na taka ba wani role ba ne ba sosai tunda lokacin harkar ma ba fara ta na yi ba. Shi ya janyo ni ƙarfi da yaji ya ce in shiga fim ɗinsa kuma na shiga. Amma dai fim ɗin da na sani na farko wanda zan ce na tsaya na yi acting shine fim ɗina mai suna Sadiq Sanam.
Sadiq Sanam.
Eh, shine fim ɗina na farko wanda ni ne jarumin fim ɗin kuma fim ɗina ne. Kaji shine na farko.
To a yanzu ga mu a cikin ko in ce a location, wani fim kuke ɗauka?
Eh, fim ɗin da muke ɗauka yanzu sunan fim ɗin Wata Shida.
Wata Shida.
Eh.
Wane saƙo ne a cikin wannan fim?
Eh to, saƙo ne dai na zan iya cewa faɗakarwa ne ga cin amana ko neman yin babakere da dukiyar marayu. Waɗannan su ne darussa waɗanda ni dai na fi hange a ciki. Na farko akwai yunƙuri na cin kayan marayu. Na biyu akwai zalunci a ciki, akwai kuma yaudara.
To wane role ka taka?
Eh, ni role ɗin da na taka gaskiya yana ɓangaren kusan in ce cin kayan marayun ne, tunda role ɗin da na taka mahaifina yake so lallai sai ya cinye kamfanin wata yarinya wadda ita kuma yarinyar ɗiyar ƙaninsa ce.
Shi ne role ɗin da ka
Eh, shi ne role ɗin da na taka, ni kuma na fito a saurayinta ake shi mahaifina yake so lallai sai na aure ta saboda wannan kamfanin nasu. Kaga in na aure ta komai ya dawo.
Kasancewar da yawa wasu suna kallon wannan masana'anta ba ku da haɗin kai, musamman ɓangaranci na siyasa. Wasu suna wancan ɓangaren, wasu suna wancan ɓangaren, wasu suna wannan kamfani, wani yana wannan kamfani. Akan samu irin wannan rashin jituwa ko kuma rashin haɗin kai. Ya ka kalli wannan abu?
Eh to, gaskiya kusan in ce ban da abin cewa da daga yanda ka buɗe magana ka ce siyasa wasu suna nan wasu suna nan. A zahirance ni kuma bana kowane ɓangare, bana siyasa. Kaga ban da amsar da zan iya bayarwa akan wannan.
Saboda ni siyasar ba ta gabana kuma ba na yin ta gaskiya.
A koya za a ce Musbahu kuma a ce a matsayinka na matashi kuma wanda kana daga cikin wanda za a sa su a cikin lissafin wanda suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood, kuma a ce Musbahu baya siyasa. Me yasa ba ka yi?
Ai ya danganta, saboda ita siyasar Kannywood ba siyasa ba ce ba wadda za a ce ta kishi. Kowa yana yi ne saboda aljihunsa. To ni kuma gaskiya babu ni a irin wannan layin wanda zan iya jure wasu abubuwa saboda siyasa, ba zan iya ba. Shi yasa ba na kai kaina cikinsu, saboda siyasar ta koma ku ne kamar almajirai a baku ku je ku dinga faɗa a tsakaninku.
A wannan masana'anta menene abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba, ko kuma in ce wani abu aka taɓa ma wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Na jin daɗi ko na baƙin ciki?
Na ɓacin rai.
Na ɓacin rai. Gaskiya to me ni dai a iya tunanina, duk wanda ke Kannywood ya ce zai faɗi wani abun da aka yi mai wanda ya fi ɓata mai rai, sai in ga kamar ya yaudari kanshi. Dan idan an ma yau kai kwana 10 kana baƙin ciki, to in na gaba fa ya zo aka yi ma shi sai ka yi kwana 20, haka abin zai dinga tafiya.
Abin farin ciki.
Eh to abin farin ciki yanda gaskiya Kannywood tana da wani abu ɗaya, idan kana mu'amala da mutane, in hidimarka ta tashi, za ka ga yawanci ana ma abin da waɗanda 'yan uwanka na jini ma ba za su yi ma ba wajen hidima.
Kasancewar ana cewa Musbahu ɗan gayu ne kuma ɗan kwalliya ne, ɗan ado. Me sirrin?
Wallahi ba wani sirri, kawai tsintar kaina ne a haka.
A
Ban da wani sirri da zan ce gashi shine wannan sirrin. Amma dai kawai ni abin da na sani gaskiya, tun da ina yaro da na tashi ina da son kwalliya gaskiya tun ina yaro.
A to ai ba a ce babu sirri, wasu suna daga gefe suna irin kwaikwayar yadda kake gudanar da wasu abubuwa naka. Ai akwai wani ɗan sirri ko ya za a iya samu.
Eh to su kaga su ne za a iya samun sirrin gurin su da za su iya cewa ai muna kwaikwayon sa dan abu kaza ne. Amma ni dai a zuciyata kawai gani ne a haka, ban cewa ga wani dalili da ya sa nake na shiga wannan layin ko kuma ga yanda na kutsa na shiga, kawai gani na na yi a cikin masu sha'awar kwalliya.
Musbahu yana da aure?
Ina da aure, aure kuma ina ganin ba ma mai aure irin nawa ni. A yanda nake gani.
Me yasa? Me yasa?
Saboda gaskiya samun mata irin tawa zai wahala ma ɗan adam.
Ma'ana biyu ne wai ko irin ɗaya ce ko uku?
A'a, ɗaya ce, ina zan kai biyu.
A
Allah dan mata ɗaya yayi ni, bai yi ni dan mata biyu ba.
A wai ba shirin ƙarin?
A'a.
Yanzu a cikin masana'antar Kannywood waye babban abokinka? Ɓangaren maza.
Ɓangaren maza? Babban abokina shine Abale.
Abale. Ɓangaren mata.
Ɓangaren mata, ai ban da aboki a ɓangaren mata wadda zan ce wannan ita ce babbar abokiyata. Saboda gaskiya ba ko da yaushe ni nake zama ma in yi fira da mata, saboda ina ganin kamar za a iya samun matsala.
Kasancewar yadda kake gudanar da abubuwa a cikin masana'anta, a ce kuma a gefe guda babu wadda ko jin daɗi wadda kuke jin daɗin a haɗa ka da ita.
Wajen aiki? Wadda za a haɗa ni da ita wajen aiki akwai su. Dan da an haɗa su da su aiki ina jin daɗi.
Irin ma'ana wanda ka fi jin daɗin a haɗa ka aiki da ita ɓangaren mata.
A mata. Eh gaskiya wadda zan iya cewa ita ce ɗin ne kuma ta riga ta yi aure, ita ce Momi Nijar. In ka kula ma za ka ga duka fina-finai na in dai nawa ne ita nake sawa. Saboda gaskiya ina jin daɗin acting da ita.
Ita Momi. Wane darakta ka fi jin daɗin aiki da shi?
Daraktan da na fi jin daɗin aiki da shi shine Hussaini Ali.
Shi ne wanda ka fi
jin daɗin aiki da shi ba. Amma a part akwai matsalolinsa shi ma daban, amma dai jin daɗin aiki. Ka san jin daɗin aiki shine wanda za ku rinƙa aiki da shi, ku yi fira, ku yi wasa da dariya, duk yanda aka ɓata ma juna rai kuma za a daure a ci gaba. To ni a iya hangena shine jin daɗin mu'amala. To gaskiya na fi jin daɗin aiki da Hussaini Ali. Sai wanda zai iya biyo bayansa shine Kamilu Ɗan Hausa.
A cikinsu?
Eh, saboda duk kusan muna mu'amala ne ta abota tsakanina da su. Za su yi min ba daɗi, zan musu ba daɗi, kuma kowa dole sai ya jure.
Ka bayyana Abale shine babban abokinka. Bacin shi fa?
Bayan Abale.
Bayan Abale, wanda zan iya ɗauka a abokai ko kuma a manya abokai? Ka san akwai abokai.
Abokananka na cikin Masana'antar wanda, ma'ana abin da nake nufi, waɗanda kuke tare da su a cikin masana'antar Kannywood, babban abokinka, eh, wanda ka ya zamanto kamar abokinka ne na kusa.
Ko da yaushe. To bayan Abale sai kuma akwai Ibrahim, Allah ya sa ka san sa, wani Ibrahim baki haka.
Eh, Ibrahim.
Eh, Alhaji Ibrahim.
Idan a yanzu aka ce a cikin masana'antar Kannywood ka auri wata daga ciki, wa za ka iya aura?
Eh, wacce zan iya aure sunanta Asiya.
Asiya ita ma jaruma ce?
Eh, jaruma.
Me yasa ka ɗauki Asiya?
Sabida halayyarta da yadda take gabatar da rayuwarta sun zo daidai da irin matan da nake ganin in sun zauna da ni za mu samu zaman lafiya.
Da Abale da Ibrahim, wa za ka ɗauka?
Eh. A cikinsu? Ta wane ɓangare kenan? Kowane akwai
Ɗaya kawai.
Su ma aka ce dole sai na zaɓa? Abale.
Ya labarin fim ɗin Uku Sau Uku?
To, Uku Sau Uku, kamar yadda aka sani, ina ganin dai mun kai season 5, muna ɗora season 5, mun ɗaura episode guda takwas. Sai aka samu matsala, ko in ce ƙaddara, editan da ke aikin ya ɓatan mana da rushes ɗin da backup ɗin, gaba ɗaya duk suka ɓace.
To yanzu yaya aka tsaya kenan?
Eh, to wani abu ne wanda bayan muna cikin waccan matsalar kuma sai jarumar ta zo ta sake yin aure. Kaga da can mun aje za mu sake sabon labari, sai kuma auren jarumar fim ɗin sai ya zo unexpected, sai kuma ya ƙara shigowa. Sai muka tsaya mu natsu, sai mun canja layi, mun ga layin ta za mu cire shi ne ko kuma za mu gyara shi ne zai hau yanda dai mutane za su ji daɗi, haka za mu yi insha Allah.
Saƙonka ga masoya.
To saƙona, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan a dai dinga haƙuri da mu kawai a jama'a, saboda na san kuna jiran mu ku ga abubuwa, amma abubuwan dole sai mun muku yanda za ku ji daɗi, saboda in mun muku yanda ba za ku ji daɗi ba, mun yi gaggawa, sai ya zo ya zamanto kuma a ce ma da ma ba a yi ba. To a ƙara haƙuri, a ƙara mana uzuri, sannan kuma muna jin daɗi, muna godiya da goyon baya da gudunmawa da kuke ba mu a koda yaushe muna abubuwan. Sannan jama'a masoyan mu maza da mata masu bibiyar TV a koda yaushe, a ku kasance da mu a ETN. Wannan ita ce channel ɗinmu, ko in ce tashar mu, wanda za ku rinƙa samun labarai kala-kala na jarumai, na duk wasu gwaraza da jaritattu na duniya da suke juyawa. Muna muku fata alkhairi, kuma za mu ci gaba da baku abubuwan da kuke buƙata a wannan tasha. Allah ya ba mu sa'a.